Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a koyaushe dai muna ba wa masu kallon mu haƙuri idan muka yi ba daidai ba.
Jiya akwai wasu ɗan kuskure da aka samu, matsala ta tangarɗar na'ura, shi yasa ba a saki sanda ba. Amma da Allah da Annabi ku yi haƙuri. Yau idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 sanda.
Insha Allah minti ɗaya ba za a ƙara ba inda rabbana.
Eh, ba wala.
Tare akwai mutum.
Tsakiyar cikin faskin tsakiyar kamar ya za ki kalla. Tsakiyar yadda ta yayi a'a kar ki rangwaɗar da kanki, tsayar da kanki tsakiya yawwa. Shi ɗin fim ɗin Mai Bilitin. A me kuka fito? A me kika fito?
Ƙara in zauna da mace wadda take yin yawo. Ya ma kuka koma ce. Na'am. A'a, ga abin zama, ga abin zama. Shimfiɗa ki zauna. Lafiya ƙalau, shimfiɗa, shimfiɗa. Shimfiɗa ƴar arziki irin albarka. Kina a raina. Wallahi kina a raina. Sai kuma ga ni. Ƴan nan? Za ki tsawon kwana.
Wai ina faɗakarwa ga masoyana, musamman ƴan uwana mata, suna ganin cewar kamar wai na zo ne ina musu wa'azi. Ni fa dama na ce musu ni ba malama ba ce, faɗakarwa ce kawai nake, ni ƴar fim ce, me za ka ce a kai?
To ina laifi dan kana yin fim ba za ka faɗakar ba kenan? Ai ɗan fim ba iblis ba ne, ba aljani ba ne, mutum ne kamar kowa. Don haka ci gaba da faɗa musu gaskiya har sai sun gane.
Amma fa baba, hakan ba zai sa idan na yi bidiyo ko wani fim ko wani abu na yi posting ba, saboda ni I am an actress, dama na faɗa. Ni jaruma ce, ina da ikon da zan yi posting ɗin duk wani abu da ya danganci sana'ata. Amma ina ba wa masoyana haƙuri ga wanda na ɓatawa ko kuma ya ga abin da bai masa ba sai ya yafe.
Zancen ma wai kin ɓata ai ba ta taso ba. Ya kamata a ce an fahimci me kike nufi faɗakarwa. Don haka jama'a ku ci gaba da bin Minal 'yar mama, Zaliha 'yar baba Kamu.
Kawai ke dai ki ba a hankali, ki wanke abin da yake wanka. Yauwa. Kuma da nake miki wannan zance ma, shi ɗin fa zagaya ake iya yi da ke.
Kamar yaya?
A'a yo kuma ni dai ba za a bikin mutuwar sarki a bakina ba, na faɗa. Ai ba na faɗa ba. Yawwa, wannan ya ki san matakin da ake ɗauka a kansa.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah, tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla, mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake.
Ni ne Muntari Bandaru, wato mai fitowa a cikin fina-finan Hausa. Don haka ina gabatar muku da shirin nan mai dogon zango, wato Shargalle, a tashar Kilina Hausa TV. Da misalin ƙarfe 8 yau Litinin za mu sakar muku shi. Ku daidaici daidai lokacin, ku kuma ku tafe mana da yadda Allah zai ba ku nishaɗi, zai ba ku dariya. Kumanta kashi na biyu ne shi wannan Shargalle a tashar Kilina Hausa TV. Insha Allah zai zo. Mana subscribe, ku danna ƙararrawa, za ku same mu, za mu gan ku, za ku gan mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu, yanzu aka gamu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To ga jarumin mu ta cikin fim ɗin Mai Bleaching, me zaki ce da wannan fim mai suna Mai Bleaching? Ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum.
Ki ɗaga murya.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Firdaus Ibrahim, wanda kuka fi kira da Jaruma.
Eh.
To ni abin da ya ɗaure min kai ya kuma ba da mamaki akan wannan aikin. Tun lokacin ina zaune a gida kafin in fara bleaching, kafin ya yi min wannan dabbara dabbaran, dan ni ban saba da irin wannan a fuska na ba.
Eh, kina yar baka.
Eh, ina yar bakata.
Eh.
Sak mahaifiyata take ta ce mini to samarin ba sa zuwa kaza da kaza. Da Allah ki fara bleaching, ba ki ga kawarki ba ne kullum in ta zo fresh take, ke ko kin zo na wata duna da ke.
To ke me yake sa ki kuka a fim ɗin nan, ko dai duk an ce ki yi bleaching kin ƙi yi ne?
Ni abin da yake sa ni kuka da yawa, na farko bleaching ɗin da ne, kalli fuska na yadda ta fara daga fara bleaching ɗin, kuma in na ce zan daina mahaifiyata ta ce ban isa ba. Na biyu kuma ƙawata ta takura min, ban san me yasa ba, ita tana yi kuma ba ta so in yi.
Eh.
To kuma ni ban san ko gashi nan dai.
Fim ɗin Mai Bleaching kenan, yanzu haka muna kan ɗaukar sa. Yauwa, ku jira mu ƙarshen watan nan insha Allahu za mu fara sakin wannan fim mai suna
Mai Bleaching.
Sauraron mu, ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To jarumin fim ɗin Mai Bleaching, me za ki ce?
Ai ni ce mai yau na ga tsakai ne. Duba ka ga yadda aka fuska mun aka bai
Makeup ya mai mai.
Aka mai da mun da fuska ta kamar ta gurin ya.
Kin ga rayuwa, wannan makeup ya iya makeup.
Wallahi na ga rayuwa gaskiya ya iya ba ne.
Ga mu a wajen aikin Mai Bleaching, me za ki ce da wannan fim da za a fara sa shi a gidan Hada-Hada TV da DZ Hausa TV mai suna Mai Bleaching?
Eh to abin da zan ce shine kada ku bari a baku labari.
Eh.
Akwai
Akwai tone-tonen masu bleaching.
Wallahi duk wanda take bleaching ta shirya. In dai bata daina ba tana cikin haƙula.
Ni gashi dai baki daina ba.
Babbaka na a ruwan zafi. Allah ya sa mu dace.
Amin, to mun gode masoya, yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. Mun gode sosai. Allah ƙara ɗaukaka.
Haka zaki. Haka zaki.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna na suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ƙi masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa ku shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Ki sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.